Cikin manya-manyan abin da ke maganin wuta shine sadaka. Don shi Annabi ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Annabi ya ce ranar lahira mutum zai je gaba garai bai ganin komai sai aiki ne, baya garai bai gehe ne dama sai aiki ne, gehe ne na wuta na hagu sai wuta, sai daga shi sai Ubangiji ne, babu mai fassara tsakaninsu. Sai ce ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. Watan sadaka tana maganin wuta. Sannan an je ranar lahira kowane mutum yana cikin inuwa ta inuwar sadaka ta yi har a yi hisabi. Kaga zai daɗi gwagwaron girman sadaka ka, in ɗan kaɗan ke ɗauka ka bai inuwa ya kaɗa wadda ba ta yi maka magani. Mun san ko a nan duniya akwai inuwar da ba ta yi ma magani saboda ya kaɗan ce, amma kana son mai kauri da yawa, mai faɗi da yawa, to ka girmama sadakarka. Don shi mutanen da Allah ke sa cikin inuwa ta yi radda babu inuwa sai tashi, sai ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutumin da yayi sadaka sai ya ɓoye a hannu ne na hagu bai san abin da hannu ne na dama ya bai ba. Sai ga wani hadisi Annabi ya ce wa sadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Sadakar da kai a ɓoye ita ke kashe hushin Ubangiji. Kayi wani laifi, ashe Allah ya yi fushi da kai, sai ka ɗibi abinci a kai ma wasu mutane, ka sa kuɗi cikin akawun na tallafin marayu ba a san kowane na ba, saboda Allah ka yi, sai ya ɗunguje, sai ya tafiyar da wancan fushin da Allah ya yi da kai. Don ku yi ƙoƙari ku taimaka, ku yi sadaka, ba sai an sani ba, ba sai ka yi selfie ba kana cewa ga mu yau mun fito muna tallafi muna ba da sadaka. A ba sai ka yi haka ba. Ana irin haka in akwai buƙata a yi haka. Me buƙata? In wanda ka anshi sadakan mutane ne, ba dukiyarka ba ce, ka anshi sadakan mutane ne, mutane suka ba da sadaka, kana gudun zargi. Kaga kai ba ya kai ba, don ba ma dukiyarka bace, dukiyar jama'a ce. Irin abin da al-yatim suke yi ko irin abin da saura suke yi, wanda ke tara dukiya wajen tafsiri, sai a ce an samu naira miliyan kaza, za an ba marayu kaza. Ba an ba su ba ne domin a yaba ma shi wanda ya tafsirin ko wanda ba shi ba da komai ba, wanda suka bai ba a san su ba, don haka su ibadar su ba ta ɓaci ba. Shi kuma an wakilta shi ne, don haka yana son mutane su sani, su ƙara samun tumanina, kuma wasu su ji su zo su bai. Don haka sadaka tana cikin abin da ke tafiyar da hushin Ubangiji. In Allah ya fushi da kai, kayi wani abu da ba komai, sai ka zo ka yi sadaka, sai sadaka sai ta tafiyar da wannan hushi. Don haka a taimaka a yi sadaka domin taimaka maganin azaba Allah a duniya, taimaka maganin azaba Allah a lahira.